Alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana. Shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafinmu mai suna Butulci, wanda BBD ta wallafa. Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata mun tsaya ne inda sallama suka yi da Sajida gami da ce mata ta kula sosai kar ta bari ya gane wani abu. Adama ta ce babu damuwa. To a nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Cikin sauri ta sauka ƙasa, sai dai sanda yake shigowa falon ƙasa, jakar shi ta amsa gami da yi mishi sannu da zuwa. Sama-sama Munir ya amsa saboda wani yaron shi da ya ɓata ma rai. Kuɗi ya tura mai ya kai wani masallaci da yake ginawa, shine ya cinye kuɗin. Ranshi ya ɓaci sosai, don in akwai abin da ya tsana bai wuce yaudara, cin amana, zalunci. Ita dai Adama da ido ta bi shi tana cewa kuka za ka yi kwanan nan ba ma ɓata fuska ba, sannan ta bi bayan shi tana cewa baby girl ɗina ta yi missing daddy sosai har da kuka. Ɗan murmushi ya kana ya ce princess kenan. Najib bai yi kuka ba sai ita, ai a kanka ka san kun saba sosai da baby, dole ne ta damu. Murmushi ya yi sannan ya ce a hakan ne za ta je India school bayan abu kaɗan ke sa ta kuka? Na san in dai time ɗin yayi za ta haƙura saboda tana son ta zama likita. Murmushi kawai Munir ya yi gami da cewa princess kenan. Ta yi mai abin da ya kamata sannan ta fito daga part ɗin tana wani murmushi na jin daɗi da nishaɗi. Time ɗin da Iman da Najib suka dawo Daddy ya tafi masallaci. Amma Adama ta sha ihu sanda Iman suka shigo gidan da ta ga motar daɗin. Kallon ta kawai Adama ta yi sannan ta ce za ki yi kuka ne nan da kwana 3, ‘yar iska shegiya. Sai da suka yi sallah ita da Najib, dan shi bai son matsawa daga inda Iman take, ya fi son koyaushe ya gan shi kusa da ita. Adamu ta lura da shi kwana biyun nan tun ran da aka mai nasiha, haushin Najib ɗin take ji mai yasa bai biyo zuciyarta ba. Bayan ta idar da sallah, wanka ta shiga ta watsa ruwa gami da shiryawa cikin simple gown sai hula. Bata baro bedroom ɗin nata ba sai da ta yi isha sannan ta fito ta zauna falon ƙasa tana jiran daɗin. Adama sai janta da hira take cikin zumuɗi Iman ke amsa wa Najib ke amsa mata, Najib kam assignment ɗin shi yake yi. Munir na shigowa Iman ta daka tsalle ta rungume shi tana cewa I miss you so much, daddy. Shafa kanta yayi yana murmushi sannan ya ce I miss you more, baby. Najib kan ko ɗaga kanshi bai yi ba, rubutun shi kawai yake yi. Iman ce ta ce little soldier, baka ga daddy ba? Kallon daddyn yayi sannan yana murmushi ya ce welcome, daddy. Sis ta ce in dai ina karatu na daina wasa za ta bani chocolate har da sweet sis da Ihsan ma. Dariya suka yi ya shafa kanshi. Adama kan ƙaƙaro dariya ta yi. Nan suka zauna, Adama ta jera abinci gami da serving ɗin kowa. Iman da Munir sai hira suke yi, tana ba shi labarin abin da ta yi da baya nan. Haka ma Najib. Sama-sama Adama ke sa musu baki tana murmushi don munafurci Adama har da ɗaukan su pics. Can ta ce bari na shiga ciki na bar ku ku yi hira da daddyn ku ko? Okay sweet mommy, Iman ta ce tana murmushi. Hiransu suka ci gaba da yi yayin da Adama ta wuce tana cewa in na ba ku daman yin ban kwana ne kafin ki yi hira son ranku nan da kwana 3. Ta shiga bedroom tana murmushi. Adama na haurawa sama Daddy ya ce ku shirya mu je gidan Alhaji. Ye dama ta ce za ta bani chocolate, Najib ya ce yana tsalle. Daddy shi bro ya cika son abu mai siga kamar baby girl, Iman ta ce tana dariya. Ai ke ce kika koya mai shan chocolate ɗin ko ba haka ba little soldier? Yes daddy, har Ihsan ma tana bani a school ko islamiyya. Daddy gaskiya ba ni bace, Iman ta ce tana buga ƙafa. Ɗan dariya Daddy yayi sannan ya ce oya je ka faɗa mami za mu je gidan Alhaji. In za ta je to. A guje Najib ya yi sama yana kiran sunan mami ɗin har ya isa bedroom ɗinta. Shiga kawai yana ci gaba da kiran mami. Wani wawan kallo Adama ta watsa mai. Fita yayi ya koma bakin ƙofar yana yin sallama dan a tunanin shi sallama ce da bai yi ba yasa mami take hararan shi. Da haka suke yi, dan haka suke yi da Iman. Bai san Adama haushin halinsa take ji ba. Sallama yayi ta yi bata amsa ba, kamar zai kuka ya ce mami please ki amsa min mana. Miye? Daddy ya ce in ka je gidan mami, Daddy ya ce in zaki je gidan grandma ki shirya mu wuce. Ya ce yana yarfa hannu gami da tsalle. Kawai da kanta daga kallon shi ta yi sannan ta ce je ka gani nan zuwa. A guje ya fice daga bedroom ɗin gami da jan ƙofar da ƙarfin gaske. Tsaki ta yi sannan ta ce hmm.
Munir kamar ya san abin da zai faru. Zai kai 'yar gwal su yi ban kwana kenan kafin kuma ta dawo. Murmushi ta yi mai sauti sannan ta nufi falon ƙasa. Tsaye ta gansu dukkaninsu da alama ita suke jira. Mami, ina mayafinki? Baki shirya ba ai. Kai, za ki yi mana wasting time, Iman ta ce tana turo baki gaba. A'a baby, ni fa ba zuwa zan yi ba, ku tafi abin ku kawai. Ni da gidanmu sai na wani je minti kaɗan na dawo ban yi hira sosai da Hajiyata ba da Alhaji. Oh, mu dai za mu je yanzu, laifi muka yi kenan, Daddy ya ce. A'a ranka daɗe, ni ba haka nake nufi ba. Kawai ni time ɗin ya min kaɗan ne. To yayi haka, Daddy please mu wuce, Najib ya ce yana jan hannun daddyn nasu. Iman kan ta cika ta yi dam kamar za ta fashe don haushi. Banza da su ta yi ta juya musu baya. Baby, zo ki amsi pepper soup ɗin nan a kai masu Hajiya. Dama sun na yi niyya na yi musu na kazan nan. A'a gaskiya ta ƙoshi, ni dai Daddy mu tafi, tace tana barin falon da sauri. A siya mata a Yahuza suya kawai Daddy, Najib ya ce yana jan Daddy. Babu yadda Munir ya iya, dole ya bi bayan su. Adama kam ta fito daga kicin, duk ba sa falon, cikin sauri ta fita compound ɗin gidan har da 'yar gudunta. Nan ta ga har sun kusa barin gidan, cikin azama ta sa security ya tsaya Munir da kanshi ke driving. Ƙarasawa ta yi cikin sauri, Iman ce ta ce, kai mami, wallahi kina da naci da damuwa. Najib ya ce, wallahi sisi, yana wani yatsuna fuska. Miƙa masu flask ɗin ta yi, Iman ta amsa tana turo baki gaba sannan suka wuce. A hankali Adama ta ƙarasa ciki tana haki saboda sauri da kuma gudun da ta yi bata shirya ba. Dama ga ta ba kaɗan ba. Zama ta yi saman kujera tana sauke numfashi, can ta ce, shegiyar yarinya mai shegiyar taurin kan tsiya. Ina zaman zaman lafiyata ta sa ni yin gudun da ban shirya yin sa ba. ‘Yar banza, za ki san kin sa ni gudu. Shegiya ‘yar banza. Sai da ta gama hutawa a nan falon sannan ta yi sama. Zubewa ta yi saman bed tana ci gaba da tsine ma Iman. Phone ɗin ta jawo don kiran Sajida, daidai nan kiran Sajidan ya shigo wayar Adama. ‘Yar halas, yanzu nake shirin kiranki, sai ganin kiranki yana shigowa. Daga side ɗin Sajida dariya ta yi kaɗan sannan ta ce, Wallahi tunani na yi, na me kenan ƙawata? Kin ga Zaki ya ce nan da kwana 3 ko 2 zai neme mu. Kuma kin san matsalar Lawan zai iya ɓata mana tsarinmu da shirinmu. Kin ga mun yi faɗa kaca-kaca muka yi, yanzu haka ba ma tare, don haka gobe yadi zan yi na dawo gidanki har komai ya kankama. Kin dai san halin shi, in dai ina gidan to yana nan liƙe da ni kamar gwam. Kuma kin ga aiki ba zai yiwu ba kenan. Amma ya kika ce? In baki so sai mu bari kawai, na ji kin yi shiru ne kamar ruwa ya cinye ki. Don ajiyar zuciya Adama ta sauke sannan ta ce, me kike nufi da in bana so? To mana kin wani shiru kin barin ina ta zuba kamar ruwan da ba a so. Kina ganin kamar zan yi miki wani mugun abu ne? Tunda kina kwankwanto. To mu bar deal ɗin nan kawai, ni ban san haka kin san ni. Sajida ta ƙarasa maganar tana jan tsaki. Haba ƙawata, haba aminiyata. Wallahi ba kokwanton ki nake yi ba. Shiru kawai na yi ina jin ki da kaifin basirarki da kike cewa kuma ina ganin zaki min wani abu. Ai babu wannan a tsakaninmu. Mun riga mun zama ɗaya. Na yarda da ke 100%. So please ki cire wannan a ranki ma don Allah. Oh to shikenan. Ai na yi tunanin wannan tunanin kike dan na san halinki, yadda kike son Munir ɗin nan gani zaki kamar zan yi wani abu akan shi. Ni ko Munir baya cikin tsarin irin mazan da suka min. Kuma ko ina yi ma ba zai yi min ba. Ke ma kin sani. Duk dai na ji, ni dai ki yi haƙuri, shikenan ya wuce. Bari na je bedroom ɗin Lawan ɗin na ƙara kunna shi dan yau dan ya hau sosai. ‘Yar banza, wato hawa zai yi. Eh mana, kin ga duk sai mu je gabaki ɗaya. Kina da tunani aminiya. Sai yadda ta yiwu, nan suka yi sallama da juna. Su Munir sun isa gidan Alhaji lafiya tun kafin Munir ya gama parking Iman ta fito tana ƙwalawa Hajiya da Alhaji kira. A bakin ƙofar falon suka haɗe da Hajiya tana cewa, hala na miki bashi, na ci miki bashi ne ko? Tun a titi kike ƙwala min uban kira. Eyes ɗinta ta juya kana ta ce, bashi kika ce min mana Hajjajin Alhaji Ahmadu, ta ƙarasa maganar tana dariya. Ja'ira za ki sani ne. Wai ina chocolate ɗin ko dama kawai faɗa kika yi ba za ki bani ba, Najib ya ce yana kallon Hajiya. Dariya Munir ya yi sannan ya ce, don Allah Hajiya mu je ciki, ki rabu da yaran nan. Fat ɗin Alhaji Iman ta yi tana kiran sunan shi da ƙarfi. Zaune ta gan shi yana duba wani littafin addini, ƙarasawa wajen shi ta yi tana cewa, my miji, I miss you lodi lodi. Murmushi Alhaji Ahmadu ya yi kana ya ce, I miss you more Hajiya ta. Tab, ka bar ce min Hajiya don wallahi ko na yi kuɗi ni ba za a ce min Hajiya ba. Dariya ya ce, to sai me madam? Madam sai ka ce wata yare? Hajiya sai ka ce wata 'yar ƙauye? Oh mu 'yan ƙauye ne kenan. Da sauƙi dai. Daidai nan duk suka shigo falon, zama Munir yayi ya gaida iyayen nashi cikin ladabi da kuma biyayya. Cikin sakin fuska duk suka amsa game da tambayar shi aiki da kuma iyali, ya amsa da lafiya ƙalau alhamdulillahi. Daddy, mun bar pepper soup ɗin da mami ta ce a ba Hajiya a mota.
Hala wannan mai tsuntsunan ta bar min a motar ko? Hajiya ta ce, eh mana, ita ce Daddy bai yi parking ba ma ta fito. Key Munir ya bata ya ce ta yi maza ta je ta ɗauko. Amsa ta yi ta fita, duk suka bi ta da ido suna murmushi. Hajiya da ta ga uban pepper soup ɗin sai sa ma Adama albarka take, haka Alhaji ma. Munir ya ji daɗi sosai a ran shi. Har yanzu bai ji daɗin abubuwan da yake mata ba ɗazu. Haka dai aka yi ta hira cikin so da ƙauna. Dan Hajiya ke sanar da su Iman ai su Amir za su zo in sun yi hutu. Tsalle ta yi gami da cewa su ma za su zo, sun daɗe sosai. Sai 11:48 suka yi sallama, addu'a da albarka suka ta sa mai, sannan yana amsawa da amin. Suna dawowa gida, sannu da gida kawai suke wa mami. Kowa ya wuce bedroom ɗinsa. Adama gyara jikin ta yi gami da rama salon da ke kanta, sannan ta yi part ɗin Munir. Wanka Iman ta yi, ta shirya cikin rigar baccinta mai kyau, Ƙur'ani ta ɗauka ta yi karatu, sai 12:30 ta rufe Ƙur'anin ta kai shi mazauninsa, sannan ta kwanta bayan ta shafa dukkan jikinta da addu'an bacci. Yau Iman ta makara don ko alarm bata ji ba. Sai Daddy Nazir suka dawo daga masjid sannan suka shigo suka tashe ta. Daddy, please kar ka tafi, ka tsaya na idar da sallah ka ƙarasan min hadda na. Jiya biki ba kenan ko? Na yi, ni dai ka tsaya Daddy please, sai magana tana shigewa toilet ɗin. Najib, oya ka je mami ta shirya ma. Ni ma za ka min Daddy, ya ce yana turo baki. Ok, na je ka shirya. Ba musu ya fice daga ɗakin. Yana zaune ta idar da sallah cikin natsuwa, ta yi azkar, sannan ta ɗauko Ƙur'anin ta zauna. Nan ta shiga rero karatu cikin muryarta mai daɗin gaske. Limshe ido Munir yana sauraron ta har ta idar da karatun ba tare da ta yi mistake ko da ɗaya ba. Masha Allah princess, karatu ya yi 100%. Allah ya miki albarka, ya sa albarka cikin karatunki. Amin amin Daddy, na gode. You are welcome princess, yanzu bari na je na shirya ko ke ma ki sauri. Insha Allahu sai na raka ki, Iman tace tana dariya. Za mu gani ai, Munir ya ce yana barin ɗakin. Hulan kan da ta cire ta jefa shi kan bed, daidai nan phone ɗinta ya shiga ringing, ƙarasawa ta yi ta ga mai kiran Ihsan ce. Sannan ta ɗauki wayan gami da karawa a kunnenta. Baby, don't say anything, kawai sai mun haɗe a school. Daga side ɗin Ihsan ta ce, haba please wait, ina ji, ki yi sauri. Please kar ki manta ki zo da biology textbook ɗin nan fa. Okay, ba matsala, sauri nake yi kar Daddy ya riga ni. Wallahi ki maye Daddy kakanki. Ke bye, kina ɓata min lokaci. Ta katse wayan ta jefa kan bed sannan ta shiga toilet. Sauri sauri ta yi wanka ta shirya, bata tsaya iya yin ta ba ta gama shafa mai ta sa uniform ta shirya tsaf. Kayan kan bed ɗin ta kawar cikin sauri sannan ta ɗauki school bag ɗinta. Ta yi ƙasa cikin sauri. Najib shi ma ya shirya tsaf cikin uniform, mami na haɗa mai tea. Zama Iman ta yi tana cewa, I am the winner. Kallon ta mami ta yi sannan ta ce, winner na menene? Kafin Iman ta ce wani abu sai ga Munir ya fito cikin sauri yana ɗan kalle-kalle. Voice ɗin Iman ya ji tana cewa, I'm here already, I'm the winner. Zama yayi sannan ya ce, mami kin ga baby girl ɗinki ta riga ni. Ɗan ƙaramin tsaki ta yi sannan ta ce, haƙuri za ka yi, ka san baby ba ta da wasa a duk inda ta sa gaba. Ai dole na haƙura, ya na iya. Najib kam dariya ya rinƙa musu har suka gama. Har jikin motar mami ta raka su tana yi musu addu'a fatan alkhairi da kuma dawowa lafiya. Suna amsawa da amin. Sai da ta ga fitarsu a gidan sannan ta koma ciki tana mai jan tsaki. Dan abin da Munir da Iman suke yi a dining ya mugun bata haushi. Dannewa kawai ta yi tana shiga ciki Inna ta kira kan lallai ta tabbata ta kira Munir a waya yau, ta ce tana son ganin shi. Innar ta amsa da babu matsala. Ƙasa ta dawo nan ta ga 'yan aikin tana ta faman gyara gidan. Zama ta yi a dining ta yi breakfast, sai da ta yi dam sannan ta haura sama. Wanka ta yi ta fito, ta daɗe tana shafa mai sannan daga bisani ta shirya cikin jallabiya blue, sai ƙamshi take zubawa. Lambar Sajida ta kira, nan da nan Sajida ke sanar da ita tana hanya. Daɗi wajen Adama baya misaltuwa. Babu daɗewa can sai ga Sajida ta iso. Kayan motsa baki iri-iri Adama ta kawo mata. Sajida sai kirari take mata. Adama kanta sai girma yake. Haka suka yi ta zama babu sallah babu salati. Abincin rana ma part ɗin Adama Barira ta kai musu. Haka dai suka yi ta hira su babu tas babu as. Gara Sajida ma da aka kira la'asar ta haɗe da azahar. Allah dai ya kare mu. Adama kam zaune kawai take hirar yadda za su tsara abu kawai suke yi. Wajen ƙarfe 5 phone ɗin Sajida ya shiga ringing, tana dubawa ta ga Zaki. Zama ta gyara sannan ta ce, ƙawata ga mutumin ki Zaki na kira. Yi shiru mu ji. Shiru kuwa Adama ta yi hadda ninninke hannaye. Bayan Sajida ta yi picking, kirari ta yi ta ma Zaki, shi ma yana yi mata, kana daga bisani ya ce su haɗu gobe da misalin ƙarfe 3 a wani gidan shi da ke hanyar Zaria. Godiya Sajida ta yi sannan ta kashe wayar.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.